Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Talata, 25 ga watan Almuharram na wannan shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 7 shekara na 2024 miladiya. A wannan masallaci Masjidun Rahma don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Muna cikin babi na 129 wanda yake magana kan adabul majalis wa jalis. Darasin da ya gabata mun tsaya kan hadisi na 834. A yau insha Allah, wato jerin hadisan daga farkon littafin kenan, a yau za mu tashi kan hadisi na 835. Yace wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma min qaumin yaqumuna min majlisin wa la yazkuruna Allah ta'ala fihi illa qamu an misli jifati himar wa kana lahum hasaratan. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Wani hadisin an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo shi daga Aba Huraira, Allah ta'ala ya ƙara yadda gare shi. Qala Abi Huraira ya ce, Abu Huraira ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma min qaumin yaqumuna min majalisin, babu mutanen da za su zauna a wata majalisa su watse a majalisar gaba ɗaya, su tashi su bar majalisar, wala yazkuruna Allah ta'ala fihi, ba su ambaci Allah a wannan majalisin ba har suka watse, face ga abun da sakamakon majalisin zai jawo musu. Manzon Allah ya ce abun da zai jawo musu shine illa qamu an misli jifati himar, ba za su tashi ba face sun tashi kamar wato ainihin matsayinsu kamar matsayin jaki, jakin ma mushi. Subhanallah, mun gane wannan jama'a. Za su bar wurin a matsayin jakuna, ko ka ce mushin jakuna, wato dukkaninsu sun zama abun kyama, dukkaninsu sun zama babu abun burgewa, babu kamshi, babu wani abu na burgewa tattare da su. Jaki ya yake yana da rema bila ce mushensa jama'a. Mun gane wannan jama'a. Wannan yana nuna mana babban hasara da mutum yake yi da zai zauna a wuri har ya tashi ya ɓata minti watakila 20, 30, watakila awa guda, watakila sama da haka, amma bai ambaci Allah ba. Tabbas akwai hasara mai girma a irin wannan. Yana nuna mana duk inda ka zauna, aƙalla ka yi ƙoƙarin, ko duk inda kuka zauna kar ku watse face kun ambaci Allah. Ƙofofin ambaton Allah suna da yawa, za mu yi misali a gaba insha Allah. Almuhim, kada ka zauna a wuri ka tashi ka bar wurin baka ambaci Allah ba subhanahu wa ta'ala. Alal aqal in ka zo tashin kai wannan kafaratul majalis da muka karanta a baya, wanda kuma za mu ƙara karanta shi a gaba. To kai wannan aƙalla, in kai wannan sai ka kuɓuta daga wannan hasara da wannan hadisi ke magana a kai, sai ka kuɓuta daga kyamatuwa da irin wanda wannan hadisin ke magana a kai. Yana nuna duk mutumin da ya zauna majalisi ya tashi ya bar wurin, musamman irin majalisin da ba wai karatun Qur'ani ka saurara ba, majalisin da ba wai an karantar da kai hadisai ba, ba maganan Allah ya ce annabi ya ce aka yi ba, zama ne na majalisa haka. To lalle in mutum bai hankali ba, irin waɗannan majalisan zai ke hasara a cikinsu. Za ka hadisin yake wato mana gargaɗi, yake jan kunnenmu da cewa kada ka yadda ka zauna a wuri ka tashi da hasara. Wannan hadisin wa kana lahum hasara, manzon Allah ya ce kuma wannan zaman zai zama hasara. Menene ma'anansa? Ma'anansa ran da ka shiga kabari, ran da ka mutu, in aka nuna maka lokacin gashi watakila awa 1, awa 2, awa 3, duk ka ɓata shi a banza a rayuwanka, wanda da ka istighfari watakila da ka samu tsira, da ka istighfari da ka samu ƙarin daraja a gun Allah na lada. Amma lokacin ya zama maka hasara, ba kai komai ba, kuma abun bakin cikin in ya tafi bai dawowa. Haka ɗan adam yake da lokaci. Mu gane babu abu mai tsada gare mu irin lokuta na rayuwar mu nan. Wallahi babu abu mai tsada irin lokaci, don lokaci ne in ya riga ya tafi bai dawowa. Duk wani abu da ka rasa kana iya watakila samun ka riske shi, amma time ɗinka in ya riga ya tafi magana ta ƙare, bai dawowa. Mun gane? To shi yasa manzo Allah ya ce anan Yakan zama hasara ga waɗannan mutane da suka zauna har suka tashi suka watse ba su ambaci Allah ba subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi da isnadi sahihi. Wa anhu radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله تعالى فيه ولم يصلوا على نبيهم فيه إلا كان عليهم ترة، فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Har yanzu hadisin an karɓo shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: ma jalasa qaumun majalisan, mutane ba za su zauna a wajen majalisi ba har su watse, lam yazkurullaha, ba su ambaci Allah ta'ala maɗaukaki, fihi, a wannan wurin zaman ba, wa lam yusallu ala nabiyihim fihi, ba su yi wa annabi salati ba, illa kana alaihim tiratun, face wannan zaman ko lokacin ya zama wani ɓaɓɓake, wani yanki na hasara na rayuwa gare su. Shine ma'anan tira, ay qit'atu hasaratin, ko ka ce qit'atu azabin, sai ya zama musu wani yanki, wani ɓaɓɓake na azaba, wani ɓaɓɓake na hasara a rayuwa. Kuma ga abin da zai biyo bayan, manzon Allah ya ce, fa in sha'a, in Allah ya ga dama, azabahum, yana iya kama mutane da wannan laifin. Ya za ka yi? Allah ya baka lokaci awa 1, awa 2, lafiyan kalau, ba matsala, ba wani uzuri, sannan baka ambaci Allah ba. Ka manta cewa Allah ya yi ka ne don ka bauta masa? Allah ya yi ka ne don kai ta hira, don kai ta ɓata lokaci? A'a, Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya yi ka ne don ka bauta mishi. Ta za a yi Allah ya baka lokaci, a ƙoshe kake, lafiyanka, ka yi zama na awa 1, awa 2 har ya wuce baka ambaci Allah nan da ya halicce ka don bauta ba? Allah ya ga dama ya azabta mutum kan wannan, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa in sha'a ghafara lahum, in kuma Allah ya ga dama sai ya yafe musu. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, wa qala, Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau. Shi ma dai kamar tukuransa da ya gabata, me yake nuna mana? Wato mahimmancin lokaci. Me yake nuna mana? Falala da matsayin ambaton Allah a duk wurin da kake. Don ana son mutum ya zama mai ambaton Allah, wato yana zaune, yana tafe, yana kwance, duk kana wani sungulla, in dai sungullan ba wani ne na magana ba, to ka yi ƙoƙari ka saba da ambaton Allah a duk abin da kake yi. Kamar yadda Allah ya yabi irin waɗannan, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ko ka zama cikin azzakirin Allah kathiran wazzakirati, ka yau zama cikin masu ambaton Allah da yawa. Ya za ka samu wannan matsayin? Shine ya zama na koyaushe kana ta, wato harshen ka na ɗanye, yana jike wajen ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka zama cikin me masu ambaton Allah maza da yawa, wato cikin jerin gwano masu ambaton Allah da yawa mata in mace ce. Don haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan in sha'a azaba wa in sha'a ghafar. Hadisi ne in Imam Tirmidhi ya ce sahihi. Wa anhu radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala: man qa'ada maq'adan lam yadhkur Allah ta'ala fihi kanat alaihi min Allah tiratun, wa man ittaja'a mataja'an la yadhkuru Allah ta'ala fihi kanat alaihi min Allah tiratun. رواه أبو داود، وقد سبق قريبا وشرحناه الترة فيه، وشرحنا الترة فيه. وعنه رضي الله عنه، وانا حديث دغا أبي هريرة har yanzu, Allah ya ƙara da gare shi, an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qal, manzon Allah ya ce, man qa'ada maq'adan, duk wanda ya zauna a wani wurin zama, kowane irin majalisi kenan, ko a ina ne, sannan sai mutum har ya tashi wannan wurin, lam yazkurillaha ta'ala, bai ambaci Allah ba, fihi, a wannan wurin, ko a san da yake tsakiyan farkon zama, ko a tsakiyan zama, ko a ƙarshen zaman, har dai zaman ya ƙare bai ambaci Allah ba, kanat alaihi minallahi tira, sai ya zama wata hasara wato a tare da shi daga gun Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana face an rubuta masa hasara. In awa 1 ne hasaran ta yi, in awa 2 ne hasara, in awa 3 ne hasara, ko ka ce wani babban ɓaɓɓake na laifi.
Ma'ana sai ya zama wani yankin laifi ne gare shi. Shi yasa a hadisin baya manzon Allah ya ce in Allah ya so sai ya azabta mutum kan wannan laifi, in kuma Allah ya so sai ya yafi. Haka manzon Allah ya ce wa matsaja'a matji'an, ba sanda mutum zai kwanta a wurin kwanciyansa, sawa'un wurin kwanciya na gida ko na wani wuri na hutawa, duk wurin kwanciya. Shi yasa ya ce matsaja'an, babu kwanciyar da mutum zai yi sannan a wannan kwanciya la yazkurullaha ta'ala fihi, nan ma bai ambaci Allah ba, face kanat alaihi min Allah tira, wannan kwanciyar ta zama wa mutum hasara, ta zama wa mutum wani yanki na laifi, wanda shi ma kamar yadda hadisi ya gabata, Allah in ya ga dama sai ya azabta mutum, ya tambaye mutum ya za a yi, na ce in za ka kwanta ga abin da manzona ya karantar, ya baka yi ba, ya baka ambace ni ba har ka kwanta ka tashi. Allah yakan iya kama mutum da wannan, yakan ga dama kuma ya yafe masa. Amma ala ayi halin dai, in mutum bai ambaci Allah ba yayi hasara. To hasaran ce ba a so. Hasara ko ta dukiya tana da zafi ko jama'a, ko ta dukiya na duniya kenan, wanda kana iya maye shi, belle kuma hasara na lokaci wanda in ya wuce ya tafi kenan, ba a iya maye gurbinsa. Don haka mu kiyaye lokutanmu, mu yawanta ambaton Allah subhanahu wata'ala. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, ya gabata tira a hadisi da ya gabata, shine ma'ana qiti'atun, ko kace min al'azab, ko kace khasaratun, sai ya zama hasara ga mutum, sai ya zama wani yankin hasara ko azabun nan zunubi ga mutum, wanda Allah yana iya azabta mutum a kansa, yana iya kuma barin mutum a kansa. Waɗannan hadisai gaba ɗayansu guda uku suna mana nuni ne akan cewa ya kamata ga duk mutum duk sanda ya zauna to ya ribaci wannan zama da ambaton Allah, ya ribaci wannan zama da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Mun gane jama'a? Kada ka zauna ko ku zauna har ku watse ba ku ambaci Allah ba. Ambaton Allah yana da yawa jama'a. Ba sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim shine kawai ka ambaci Allah ba. Malamai suka ce a wurin zaman naku da kuka zauna sai dukanku Allah ya taimaka sai kuka furta wata kalma ta godiya ga Allah. Misali, watakila da kuka zauna sai kuka ce kai, ko ɗayan ku ce kai, gaskiya alhamdulillahi, yanayin yau ɗin nan, wai da yau nan Allah ya mana ni'ima. Mun fahimci wannan jama'a? Allah ya mana ni'imanta, babu zafi, ba me, ba sanyi da yawa, daidai wa daida. To ko irin wannan kalmar mutum ya faɗa, malamai suka ce ka ambaci Allah. Mun gane wannan jama'a? Ko da ka zauna a wurin majalisin ana wani magana, kai sai ka furta kalma ka ce kai, ai alhamdulillahi, abunda muke tsoro da kaza kaza kaza, gashi Allah ya sauƙaƙa mana. Sai ka kawo wata ni'ima da Allah ya ka tunatar wa mutane, su ma watakila sanadiyar godiyan da kai wani ma sai ya ce gaskiya kam alhamdulillahi, wancan ma sai ya amsa. To irin waɗannan kalmomi na nuna godiyar Allah, godiya ga ni'imomin da Allah ya wa mutum ko mutane, ma'ana kai kaɗai ko da yawan ku, wannan duka yana daga cikin me gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka at-tahaddusu bi ni'matillahi shukr, haka wani hadisi ya ce ko Allah ya muku ni'ima ku faɗa, wannan godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ko irin waɗannan kalmomi, amma a zauna kawai har a baje har a watse babu wani ambaton Allah irin wannan, babu tuna wata ni'ima ta Allah har a watse shikenan, kuma ƙarshe a tashi ma babu kafaratul majlis. To irin wannan zama, irin sa hadisan nan guda uku suke magana akan cewa kar ka yadda ka zauna sannan ambaton Allah ya kubuce ma, kar ka yadda ka kwanta ambaton Allah ya kubuce ma. Ana son ka zama mai ambaton Allah a koyaushe. Musulmi kullum idan ya lizimci ladubba na musulunci, zaka ga rayuwarsa duka akwai ambaton Allah a ciki. Ba abin da zaka yi a ce ma ba ambaton Allah ko? In zaka zauna aka ce ka me? Ka ambaci Allah. Bismillah ko? In zaka tashi ka ambaci Allah. Mafhum? In zaka sa kayanka akwai yadda aka tsara maka ka sa, sannan kuma ka ce bismillah. Idan sabon kaya ne, alhamdulillahi allazi kasani ma asturu bihi aurati wa atajammalu bi, kai wannan zikiri misali. Mun fahimta? In sabo ne ka hada da cewa Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi thawb, hadha thawb wa khaira ma suni'at wa a'udhu bika min sharri hadha thawb wa sharri ma suni'at. Duka yi waɗannan askar din, to duk zikirin da kai fa kana da lada. Bayan ka samu daraja kuma Allah zai kare ka daga dukkan sharrin da ke wannan kayan ko takalmin da ka sa.
In Allah yadda in kai zikiri ka sa kayan, bara ka fita a je a kurjo ne ka kayan yayi jini a jikinka ba. Bara a ma rauni wani abu ya same ka yana jikinka ba, don ka ambaci Allah ya zama ma garkuwa. In ka sa takalma, in Allah da har ka je ka dawo ko gurɗewa bara ka yi ba, bara ka yi tuntuɓe ba, saboda ka sa su da sunan Allah. Mun fahimci wannan jama'a? In ka zo shiga bayan gida ka ambaci Allah, in ka fita ka ambaci Allah, in za ka gidanka ka ambaci Allah, za ka ci abinci haka, za ka kwanta, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Irin wannan shi yasa in kana ta yi, kana ta yi, sai kaga ba zama kake yi ka ba da awa 1, awa 2 kana astaghfirullah ba, kana tasbihi ba, amma sai ka tsinci sunanka cikin allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan ko wa ala junubihim din. Sai kaga sunanka ya fito cikin jerin gwanon bayin Allah masu yawanta ambaton Allah, azzakirina Allah kasiran wa zakirat. Allah ya taimake mu. Wannan shine hadisi na ƙarshe na wannan babi mai albarka, babi na 129 ko, wanda ya magana kan adabul majalis wal jalis. Alal aƙalla mun fahimci menene hukunce-hukunce na majalisa, wurin zama kenan ko, kowane iri da fa'idansa da kuma abubuwan da suka lizimce mu mu yi, sai mu lizimce su, insha Allah za mu ga alkhairin haka tun a rayuwar duniya. In muka lizimci irin waɗannan askar, kuma muka zama mun lizimci ladubba na wurin zama, kuma mu kiyaye duk inda shari'a ta yi gargaɗi kar mu ke zama, kar mu ke ɓata lokaci, bi iznillah za mu samu fa'ida, haka za mu amfanu. Allah ya taimake mu. A gaba sai na ɗari da babi na 130 daidai. Mala ya ce babu ru'uya wa ma ya ta'allaku biha. Wannan babi an masa take da cewa babi, mala ya masa take da cewa babi ne da ya zo akan maganan ar-ru'ya, mafarki, bayani akan mafarkai ko mafarki, wa ma ya ta'allaku bihi, da kuma abun da ya shafi hukunce-hukunce na mafarki. Musulunci kenan ko? Mun fahimci wannan? Musulunci ba abun da bai yi bayaninsa ba. Shi yasa in ba da karatu ba, ba za ka gane matsayin addini ba, ba za ka gane matsayin musulunci ba. Mafarki da kake yi ɗin nan, to ga babinsa. Malamai da yawa su rubuta babuka akan hukunce-hukuncen mafarki. Me yasa? Saboda wani daga mafarki yakan rasa imaninsa, wani daga mafarki yakan rasa tauhidi, wani daga mafarki zai je ma aikata wani abu da zai fita musulunci bai sani ba. To shari'a sai ta kawo bayanai akan mafarki da matsayin mafarki, da ya ne rabe-raben mafarki yake, me hukuncinsa, ya mafarki, ya matsayin mafarki a addinin musulunci ya yake, in kai mafarkin ya za ka yi, mecece mafita, duka za mu ji insha Allahu a ciki. To shi mafarki ana yin sa ne a yayin yaushe? A halin bacci, a sanda ake bacci. Shi bacci kuma ɗaya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ya faɗa mana wa min ayatihi, mala ya buɗe babin da wannan ayan ko? Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar, suratul Rum. Na daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala baccinku da dare da kuke yi da kuma bacci da kuke yi da yaushe? Da rana. Shi bacci ɗin nan aya, bacci da muke yi aya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ne daga cikin ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. Abu nufi sanda ɗan adam ya kwanta bacci ya ɗauke shi, to lokacin fa ya yi wani rasuwa ne, ya mutu ne. Don mutuwa iri biyu ne, akwai babban mutuwa, akwai ƙaramin mutuwa. To bacci ƙaramin mutuwa ne da nassin Alƙur'ani mai girma. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mautu wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah shi yake kashe rayuka, haka Allah ya ce. Allah shi ke kashe rayuka sanda ran ajali ya zo. Sanda ajalin mutum ya zo, wa ke kashe shi, wa ke cire ran? Allah ne. To sai Allah ce wallati lam tamut fi manamiha, wanda bata mutu ba, ajalinta bai zo ba, ita ma Allah na ɗauke ta fi manamiha, cikin baccinta. To a baccin in Allah ya ɗauke waɗannan rayuka, fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wasu daga baccin ajalinsu zai cika suna bacci. Wataƙila saura minti 30 ko awa 1 mutum ya mutu, sai ya kwanta. Da ya kwanta dai lokacin ba ya mutu, ƙaramin mutuwa ne. To Allah in ya ɗauki ran daga nan, in ajalin ya cika nan ma sai ya tazarce mutum daga bacci, sai ka ji an ce daga kwanciya fa shikenan ba tashi da shi ba, ya tafi, lokaci yayi. Allah ya ce wa yursilul ukhra, sauran ku da ajalin su bai zo ba sai Allah ya sake su. In time din farkawa yayi sai a saki kowane rai, sai a sako shi, sai ya dawo ya shiga cikin gangan jiki, sai kaga mutum ya farka. Mun gane wannan? Shi yasa da ka farkan sai shari'a ta ce ka ce alhamdulillahi allazi ahyani bada ma Aha, wa ilaihin nushur ba da ma amatani, ashe mutuwa kai ka dawo. Mun gane wannan jama'a? Annabi sai ya ce to ka gode wa Allah. Wasu da yawa da suka mutu ba su dawo ba, sun zarce da haka. Daka Ubangiji ta ce wa min ayatihi manamukum bil-laili wan nahar wabtigha'ukum min fadlihi. Na daga cikin ayoyin Allah bacci da kuke yi. Baka mamaki yanzu akwai wanda ya san sanda yake bacci? Akwai mai iya cewa minti kaza, ƙarfe kaza da minti kaza dot na yi bacci? Kana iya daidaita lokacin da ran naka yake fita kai bacci, mintuna da second nawa? Akwai mai iya setawa? Mun gane wannan jama'a? Akwai mai iya seta wannan? Sai dai ka seta ka kwanta lokaci kaza, lokaci kaza ka kwanta, amma daidai misali watakila da kwanciyanka da minti 5 baccin ya ɗauke ka da sekon nawa, ko da minti 1 da sekon nawa, ko da minti 1, minti 10 da sekon nawa, kana iya ganewa? Ba za ka gane wannan ba. To wannan kawai aya ce. Kuma ka duba in ka mutu, in kai baccin, sanda kai bacci sai a zo a shiga a fita, in dai baccin yayi bacci ba wai na sama sama ba, sai mutum ya zo ya shiga yayi abin da zai sai ya fita, duk baka sani ba, ashe ka mutu. Mun fahimta? To amma tun da mutuwa ne ƙarami, Allah sai ya kare ka, ko da awa 2, awa 5, awa 6 za ka yi, kai ko da za ka ɗau awa 10 kana bacci, sai ka ga akwai kariya a tare da kai. Ƙwari ba za su shiga hancinka ba, ba za su shiga kunninka ba, ba za su shiga wurare da ya kamata ba. Amma inda gawa ce, ran ne ya mutu gaba ɗaya, a ɗauke shi a ɗau awa 10 a kwantar da shi, in an zo sai an tarar da wani abu, in dai ba a mai tsafta ba a gyara shi ba. Mun gane wannan? Amma kai za ka iya yanzu a ƙarƙashin bishiyar can sai ka je ka kwanta a wurin, bacci ya ɗauke ka a wurin, amma Allah sai ya kare ka. Cinnaku waye duk ba za su shiga ma hanci ba. Kai awa 5, awa 6, awa 7, cikakken lokacin bacci kenan, ko 8, ko kai awa 10 kana kwance a ƙarƙashin bishiya, a kan tabarma ko kan yashi, ƙwari ba su shige ka ba. Amma da gawa ce, an zara ran, ka je ka ku aje ta ƙarƙashin bishiya haka kawai, ba komai, ba shimfiɗa, ku ba da awa 7 ku gani. In kun zo sai kun game ƙwari da wasu abubuwa sun fara kusantan wannan gawa ɗin. Wannan aya ne na Allah subhanahu, daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Don haka kamar da Allah ya ce wa huwa allazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahtum bin nahari. A can ma Allah ya ce shi ke kashe ku da dare, ma'ana yake sa ku yi bacci. Sannan Allah shi ya san ma jarahtum bin nahar, duk abin da kuka aikata da rana Allah ya sani. A san da kake bacci Allah ya sani, sanda ka farka kana buge-bugenka, a cikin buge-bugen mai kyau da mara kyau duk da kai Allah ya sani. Ashe jama'a muna me? Muna katange ne, muna kewaye ne da sanin da ilimin Allah subhanahu wata'ala, da masu gadinsa da ma'aikatansa duk suna kewaye da mu. Babu sanda za ka yi wani abu Allah bai sani ba. Don haka Allah ce Allahu ya tawaffa anfusa na moti haɗin. Don haka shi bacci kamar yadda Allah ya ce a nan wa min ayatihi manamukum bil-laili wan nahari, na daga cikin ayoyin Allah wato baccinku da dare da kuma rana. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallama yayi umarni da idan ka zo kwanciya ka yi addu'a ka ce Allahumma bika wada'tu jambi wa bika arfa'uhu fa in amsakta nafsi farhamha bima tarhamu bihi ibadaka salihin wa in amsaktaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Wannan wani zikirin kenan. Kuka ce kai ɗayan zikirin ko ɗayan, suna nan da yawa. Ka ce ya Allah, gare ka na ainihin wato kwantar da sasannina. Mun fahimta? Ya Allah, da kai zan iya ɗaga shi. Don Allah bai yarda ba in ka kwantan za ka iya tashi? Ba ka iya tashi. Don haka da yardan Allah ka kwanta, kuma da yardan Allah za ka tashi. Sai ka ce ya Allah, idan ka karɓi raina karɓa na gaba ɗaya a wannan kwanciya, Allah ka ji ran, Allah ka yi wa ran nawa rahma, Allah ka yi wa wannan ran nawa jin ƙai. In ko Allah ka kaddara ka sako ran ya dawo gangan jikina ka tada ni, to Allah ka kare ni karin aikata abin da baka so. Irin kariyar da kake wa bayinka salihai nagartattu a sanda nake na farka. Don Allah duk mutumin da yake wannan addu'a, kana ga Allah zai bari ya lalace? Allah bai zai bari ba, Allah zai kare ka. In ka lizimci wannan addu'an yayi duk kwanciyanka, insha Allah, inda za ka zarce daga lokacin, za ka ga ka zarce ka tafi ƙarƙashin jinƙan Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa. In ko ka farka, za ka tashi cikin kariyar Allah subhanahu wa ta'ala.
Bugu da ƙari, bayan ka tashin ka ƙara addu'an farkawa. Sa'annan bayan ka yi sallah ka ƙara azkar na safiya wanda za su ƙara baka kariya daga safiyan har yamma yayi. Yamma yayi ka ƙara azkar na yamma wanda Allah da su dalilsu za su baka kariya har gari ya waye. Wai ka zo kwanciya kai mumini in ya lizimci waɗannan abubuwa kana rena su, su ne za su ke ɗaga jifinka, darajanka gobe kiyama. Mun gane jama'a? Sai ka tsinci kanka a can wata aljannan ta can firdausu ɗin can kusa da annabi, kai baka sani ba. Ka duba ka ga ba sallan kai ka ba, ba azumin ka ba, a'a, irin waɗannan alkhairai da kake ta yi da masu ɗaga daraja suke yi. Allah ta'ala ya datar da mu. Da haka Ubangiji ta'ala ya fi nuna mana aya ne daga cikin ayoyinsa wannan bacci da muke yi. To shi ar-ru'ya da malam ya ce babul fir ru'ya, kafin mu shiga hadisin da malam ya kawo, malamai suka ce shi ru'ya ɗin nan, ko mu ce mafarki, iri uku ne. Malamai sun kasa shi gida uku. Akwai mafarki wanda yake salih, ma'ana ar-ru'ya salihah, ko kace al-hasana, mafarki mai kyau. Sa'annan akwai ar-ru'yal makruh, mafarki mara kyau. Mun gane wannan? Sa'annan akwai kuma ar-ru'ya wanda shi ana kiransa adagasu ahlam har yanzu. Adagasu ahlam, kamar yadda kakuhan na zamanin Annabi Yusuf alayhi salam, bayan sarki ya yi mafarki ya gaya musu, inni ara sab'a baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudarin wa ukhra yabisat, ya ayyuhal malu aftuni fi ru'ya in kuntum lirru'ya taburun. Sai suka kauce suka ce me? Adagasu ahlam wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin. Suka kauce. Mun fahimta? To wannan ma'anan adagasu ahlam shine mataki na uku ko kashi na uku. To a taƙaice dai kashi na farko da aka ce ar-ru'ya saliha, irin wannan mafarki zaka ga mafarki ne zaka yi, wataƙila ka sayi mota, mafarki zaka yi ka je haji, mafarki zaka yi matanka ta haihu, mafarki zaka yi. Mun fahimta? Ga ka a katon shago, shagonka ya zama ya cika da jari, sai ka tashi kana murna, wataƙila kuma a wani ɗan kyau kake. Mafarki za ka yi ka gina ƙatoton gida. Mun gane wannan jama'a? Daidai abin da ke faranta wa ɗan adam rai, wanda in ka farka haka kawai sai ka ji kana jin daɗi in ka tuno abin da ka gani a baccinka. Mafhum? To irin wannan mafarki ana kiransa ru'ya saliha, mafarki mai kyau. To irin wannan mafarki irinsa ne za mu ji me matsayinsa a cikin hadisi, wanda irinsa manzon Allah ke cewa annabta wahayi ya yanke daga kansa, babu abin da ya rage sai kyakkyawan mafarki da mumini ke iya ganin wa kansa ko a ganin masa. Mun fahimta? Wata ran za ka yi mafarki ma ka shiga aljanna haka kawai, sai ka yi mafarki ga ka aljanna, ko wani ya yi mafarki ya ce ma ya ganka a aljanna. Mun gane jama'a? Ya ce ya ganka a aljanna, ya ganka a aljanna. Bari in ba ku wani tarihi. Akwai wani abokinmu muna karatu da shi a FC lokaci. Kwana uku dama kullum ina da mashin ina ɗaukan sa mu je da shi makaranta, in time ɗin dawowar mu mu dawo. Sai kwana uku ya zama na muna saɓani, hakan baya faruwa. Amma dai ba wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Sai yake ce mini wata ran na je na ɗan kafa mashin ɗina, na buɗe ina ɗan revision haka kafin mu shiga lecture, sai ya zo ya same ni. Malam, shi ma malam yake ce mini, abokina ne ko. Malam ce aka yi Malam Musa ya ƙoƙari, ya ce ha. Yayi shiru, na ga yana kwalla. Na ce kai lafiyanka a nan FC. Lafiyanka? Ya ce don Allah ka yafe ni, me na maka? Na ce a'a. Me shiga tsakaninmu kuma? Ka ji wata magana ne na faɗa bayan ka ko me? Ya ce a'a, shi dai don Allah ya yafe shi. Na ce to na yafe ka, Allah ya yafe mu, menene amma me ya faru? Sai ce wallahi kwana uku wai ina mafarki ka shiga aljanna ne kuma ina waje. Nayi na yi abun ya gagara. Na ce me kace? Ko ya haka jama'a? Aljanna fa ya ce. Ya ce wallahi kaji kaji, kuma abokina ne kud. Ina da sana'a na, duk abin da na dan samu wurin kun san ayi shanin makaranta, dan fanke da waye tare muke zuwa mu saya mana mu ci. Ya ce gashi ga mafarkin da yayi. Na yi shiru, na ce to kar ka gaya wa kowa, ni ba wani abu da ya shiga tsakaninmu da kai. To tun lokacin in ba yanzu ba wallahi ni ban tuna da maganan ba. Yanzu nan na tuna da maganan, sai yanzu nake tuna maganan. Ka gani wa kanka ko a ganin maka, don Allah ko ba komai a ce maka an ganka ka shiga aljanna, ya zaka ji? Tsakani da Allah ba ko ka san kai din cike da ƙura kake, ai ka sa tsammani ko?
Ka ƙara himma, ko ba ka ba ne ba? A ce kuma kai ka gani wa kanka, ko wani ya gani maka, ru'ya saliha kenan. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya tsare mu daga dukkan azaban wuta da na kabari. To wannan shine za mu ji bayanin sa a hadisi. Sai mafarki kashi na biyu, akwai wanda yake kiransa ru'ya makaro, mafarki abun ki. Mutum ya gano wa kansa wani abu ya tsorota, ko kai mafarkin mutum ka ganka a wuta, ko kai mafarki kaga ana janka za a kai ka wuta, ko kai mafarki za ka yi kaza kaza kaza. Wani abokina ya kira ni lafiyan salau, misali nake son mana, shi da kansa sai ya kira ni ya ce mini, malam wallahi ina son amin fatawa ne. Na ce menene? Mafarki nake so a fassara min. Na ce to ai ni ban san fassara mafarkai ba. Ya ce to amma dai ka ban shawari, bari ka ji mafarkin. Na ce to faɗi. Ya ce kaji kaji, wuta nake mafarki ko kwana 2 ko 3, hura ta ake yi irin ta duniya ce, da ƙarfi da yaji ake kama ni sai an shigar da ni, kuma a na uku na ga an shigar da ni. Na ce subhanallah. Na yi shiru ni ma kafin in yi magana, don a waya muke magana. Na ce masa to amma wane ka ji tsoron Allah, tsakaninka da Allah babu wani sabo da kake wa Allah wanda da baka yi ka fara. Shi ma sai shiru bai ban amsa da wuri ba. Na ce hello, na aza ne tauke yanke. Ya ce sai ya ɗau ya yi magana, ya ce gaskiya malam wallahi akwai. Na ce menene? Yana da matansa biyu fa, matansa biyu. Ya ce wallahi kaji kaji, ya kusan wata ko wane ne na haɗu da wata ƴar mumiye, kaji kaji abin da ke faruwa, abin da ban taɓa yi ba. Na ce to wallahi malam watakila kana da rabo, ishara ake maka, gargaɗinka ake yi, ka kiyaye ka nisance ta. Kaga wai haka kawai da matansa biyu, amma ya je ya biye wata arniya can ƴar mumiye a cikin ƙauye, yana ta zina da ita, ya bar matansa kyawawa guda biyu. Ɗaya da kama ina ga amaryar ko shekara 2 ba ta yi ba a lokacin da abun yake faruwa. Na ja kunnen can to wallahi ka ji tsoron Allah, ka kiyaye, ka nisanci wannan abun, wataƙila kana da rabo ne ake jan kunnenka, ka yi ƙoƙari ka bari, ka tuba wa Allah. To misali ne shi ma sai yanzu na tuna, ka san lokaci karatu in ya zo kan tuna ma wani abu da ya wuce. To wannan abun da ya faru da shi, don Allah wannan abun so ne? Kaga abun tsoro ne ai. Kaga ana kama ka ko da wutan duniya ce, kaga ana gigirgir da mutum, ana kama shi da ƙarfi sai an tura shi. To belle kuma wuta ce kawai, ya ce shi dai yaga ana jefa shi a wuta. Na farko din kamar ya ne aka bar shi, na biyun ƙarfi sanda aka jefa shi, ana jefa shi sai ya farka. To ni dai na mai nasiha gurgudo, nace ka ji tsoron Allah, ka kiyaye, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Abun da ka fara ɗin nan, ka fara wa kanka masifar da in ka ci gaba da yi to fa ana nuna maka ga makoman abu. Ka kiyaye Allah, ka ji tsoron Allah. To wani mafarkin mummuna kana iya gani, wani kuma yana iya ganin maka. Amma dai in mummunan ne to shi ake kiransa a wato ar-ru'ya ne. To irin wannan mina shaitan, malamai suka ce daga shaitan yake. Galibi daga shaitan yake galibi. Mun fahimci wannan jama'a? To me ake so ka yi? Za mu ji me ake so ka yi insha Allah a cikin hadisan. Sai ru'ya na uku, kashi na uku shine mafarki wanda yake da alaka da sake-saken zuciyarka da tunanin kwakwalwarka. Wani lokaci haka kawai idan kana son abu, wani lokaci kana iya ganin abu, kana iya mafarkin abu. Mun fahimta? Idan kana tsoron abu a ranka kullum kana jinsa, wani lokacin za ka yi mafarkin abu, ko ya same ka, ko ka tsira, ko kuma ka shiga hannu. Mun fahimta? Yana da alaka da abun da zuciyarka take sakawa. To shi ma za mu ji matsayinsa kuma menene mafita in kai irin wannan mafarki din a cikin wannan babu insha Allah ta'ala. Duka waɗannan malamai sun yi bayani wato ɗaya bayan ɗaya, kowanne da matsayinsa, hadisai sun zo a kai, sannan kuma in kai mafarkin me ya kamata ka yi a shari'a. Hadisi na farko da malam ya kawo wannan babi, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul lan yabqa min an-nubuwati illa al-mubashshiratu qalu wa mal mubashshiratu qala ar-ru'ya salihah rawahu al-Bukhari. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashshiratu, ba abun da ya rage na annabta sai dai albishir, sai dai albishirori kawai. Da manzon Allah ya faɗi wannan kalman, kalu sai sahabbai suka ce wamal mubashshiratu, menene mubashshiratu ya Rasulullah? Qala sai manzon Allah ya ce musu ar-ru'ya as-salihah. Ba wai mala'ika ne zai zo Ya ma albishir ɗin ba, a'a. Ar-ru'ya as-saliha, mafarki nagari. Mutum yana iya yin mafarki nagari a matsayin albishir ake masa. Mutum ana iya masa mafarki wani daban, mutumin kirki ya mai yayi mafarki da shi, wato ko ya zo ya gaya mai ko ma bai gaya mai ba, a matsayin ana yi masa albishir. Amma batun wai bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wani ya ce maka gashi an mai wahayi ko ga sako ya zo masa daga gun Allah, a'a, wannan ka san asalin ya mafi Musailamatul Kazzab ƙarya. Mafhum? In kana neman maƙaryaci, to ma ya haura ma Musailama, ya haura Musailama wanda ya da'awar annabta ko tun zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, to ya haura shi ƙarya, saboda ai babu wani mala'ika, babu wani wahayi kuma da ya rage. Allah ta'ala ya ce ya riga ya cika addininsa, ya kammala shi, shikenan magana ta ƙare, kuma annabta ta ƙare daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk wanda ya fito da yanzu yayi da'awar annabta ko yayi da'awar ganawa da Allah ko yayi da'awar ga wani sako daga Allah ya karɓo, to kai ma ka san me maƙaryaci ne. Kun fahimci wannan jama'a? Shine manzala ce illal mubashshiratu kawai. Shi al mubashshiratu shine ar-ru'ya as-saliha, mafarki nagarcece, mafarki mai kyau. Wannan yana iya zowa mutum a madadin albishir ko a madadin wani ya gani masa shi ya gani wa kansa, ko kuma a madadin gargaɗi ma duk yana iya zuwa haka. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. To mun ga matsayin mafarki ko? Mafarki in mai kyau ne to yana zama mai albishir. Mafhum? Yana zama albishir. Wataƙila kana ta gwagwarmaya na neman ilimi da sauransu, kawai sai wata ran sai kai mafarki gashi ai har ka haddace Qur'ani. Wataƙila kana ƙoƙarin haddan dama abin da ka sa a ranka kenan, sai ka ganka ai ga ka ka haddace nan ko baka fi izu 20 ba ko 15, amma gashi sai kai mafarki ai ga ka haddace har ana taya ka murna har ana kaza, sai ka farka. Wannan albishir ne mai kyau ko? Albishir ne mai kyau. Kana gwagwarmaya kana son ka biya haji, kullun ranka na haka, sai kai mafarki ai ga ka har an baka komai, har ka shiga jirgi, har an lula da kai, ko da dai ba a sauka ba dai ka farka, ai dai kaga an tashi, ko ba haka ba ne? Ai da daɗi. Wannan ma mafarki ne mai kyau. To irin waɗannan makamantan waɗannan albishir albishir da sauransu, ko kana son wata, kana ya haka ya haka, wata ran sai kai mafarki ai ga har an muku aure, ta zo gidanka, an kama ita ɗakinka, nan ma arruya ne mai saliha. Wa anhu radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idza iqtaraba az-zaman lam takad ar-ru'ya al-mu'min takzib والرؤيا المؤمن جزء من 46 جزءا من النبوة، متفق عليه. وفي رواية أصدقكم رؤيا أصدقكم حديثا. وأنه daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Allah ta'ala ya ƙara da gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, izaktaraba zamanu, idan lokaci ya kusanto da juna, wato zamani ya zo dab da dab ko irin yanzu, ɗazu ne da safe ko yanzu mun shiga me inda lafiya kaɗan ba da wani lokuta kaɗan kana rintsa ido sai ka ji ana as-salatu khairu minan nawmi, tashi kawai gari ya waye. Gari na wayewa sai ka ga kaɗan ci ɗumamin ka kanka ankara a ce ma 12, ko ba ka ba ne ba, kanka ankara dare yayi. Mako ku ga yadda yake kusanci da juna. Wata yanzu nan a ce ma wata ta ƙare, in banda mai karɓan salari ba mai ganin nisan wata ko? Mai karɓan salari shi ke ganin wata tana nisa, don shi kullum so yake yi kawai ya ji alert. Amma in ba haka ba ai wata kusa kusa take, kanka an kara kaga sati 4 nan sun ƙare, shekara ka duba, kanka an kara kai kana tunanin kana ƙarami, ashe ka tara shekaru baka sani ba. In ka tsaya ka dubi date kai kaza kai kaza, sai ka ji kawai ka fara shiga wani sahu baka ankara ba. To manzo Allah ce idan irin wannan lokaci ya zo, lokuta suka matse, to manzo Allah ce daidai lokacin nan lam takat ru'yal mu'min takzib, duk muminin da ya mafarki kaɗan ƙwarai ne ake samun ba na gaskiya ba. In dai mafarkan daga muminai ne, muminai mutanen kirki na gaske ake magana, ba na jabu ba, ba masu da'awar imani ba ko, kamar yadda Allah ta'ala ya karyata wasu, qalatil arabu amanna, Allah ce qul lan tu'minu, Allah ce ƙarya kuke ba ku imani ba, walakin qulu aslamna tukunna. Ba wai masu da'awar imani ba, a muminan gaske. Manzon Allah ya ce mafarkinsu galibi zai zama gaskiya ne in dai irin wannan zamani ya zo. Don haka Manzon Allah ya ce war ru'yal mu'min, kun ga mafarkin mu'minai mutanen kirki, ga matsayinsa min 46 juz'an minan nubuwa, yana wato ɗaukan kashi 46 cikin 50 na annabta ne, kamar wata bushura ce, wasu bayanai ne, wasu alamomi ne ake nuna musu. Mun fahimta jama'a? Shi yasa mutanen kirki so da yawa haka kawai mutum zai hango wani abu wanda ba mutumin kirki ba, ko da yana da ilimi, ko da ya fi wannan mutumin kirkin ilimi, bari iya hango abun ba da iliminsa kaɗai. Mun fahimci wannan? Na mafita, na matsala, na damuwa, sai ya hango wani abu wanda zai iya zama alkhairi wanda ku ba za ku iya hangowa ba, sai ya hango wani abu wanda zai iya zama fitina ko sharri wanda sauran wanda ba shi ba, ba su ba, ba za su iya hangowa ba. Shi yasa shari'a ta umurce mu, wa iza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi aza'u bihi walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Duk abun da ya taso kar ku yi gaba gadi, a'a, ku samu natsetse, ku samu wanda kuka yarda da iliminsa da takawarsa, ku nemi shawararsa ko ku saurari mai bayaninsa da irin shawarin da zai bayar. Sai kaga in ana irin wannan a al'umma, insha Allah ta'ala babu abun da zai zo ya zama wa mutane wato ya wa mutane ɗaurin tumtum wai a rasa mafita. A'a, za a samu mafita da umarnin Qur'ani wato ainihin mai girma. Za haka manzon Allah ya ce a nan juz'i ne ɗaya, wato a juz'i ne kashi 46 ne cikin wato kashi ko kace 100 ko 50 na annabta, ko kace 100 cikin kashi 100, tunda galibi da 100 ake bugawa cikin annabta. Shi ru'ya saliha kenan. Mun gane wannan jama'a? Irin a wannan zamani haka na faruwa. Wannan hadisin muttafaqun alaihi. A wata ruwaya na Abi Hurairah din manzala ce azzaqakum ru'ya azzaqakum hadisa, wanda mafarkin sa yafi gaskiya ci zama gaskiya cikin ku shine wanda yafi ku faɗan gaskiya. Kenan bayan da za a yi mutum maƙaryaci, an san shi da ƙarya, an san shi da faɗa ba daidai ba, kuma sai ya yi mafarki, kuma sai ya zo ya ce muku mafarkinsa wai daidai ne. A'a, amma galibi mutumin da aka riga aka shaida shi da gaskiya, to in yi mafarki galibi mafarkin yana zama daidai. Manzala ce in kuna son ku gane waɗanda mafarkansu ke zama gaskiya, to ku dubi gaskiyarsu a zahiri. Menene gaskiyarsu a zahiri? Sanda suke zahiri suna ƙarya, in ba sa ƙarya to a mafarkin ma abun da za su gani zai iya zama gaskiya ne. Za mu tsaya kan wani hadisi din sai mu tashi kan na 40 insha Allah a darasi mai zuwa. Abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya zaunar da mu ƙasar mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.